Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin wannan sabuwar channel mai albarka, inda zan ci karanto muku daɗaɗɗen littattafai waɗanda za su nishaɗantar da tare da wa'azantar da ku. Ku dai kar ku manta ku danna min subscribe tare da alamar ƙararrawa, hakan shi zai sanar da ku da zarar na ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. A yau dai ina ɗauke da wani sabon littafi mai suna Zumuncin 'Yar Hajji 'Yar Zaman Maka, wallafar Ummi Yasmin, babi na ɗaya, Agadas. Tsaya, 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 a nan zan sauka, tun ɗazu nake maka kwatancen inda zan sauka, amma da yake kai ƙwaƙwalwar danƙo ce da kai ka kasa fahimta. Kaf Nijar wane bai san Malam Nura mai sittin ba. Mai mashin ɗin ne ya tsaya yana yi mata wani irin kallo. Saukowa ta daga kan mashin ɗin tare da ciro kuɗi daga cikin jakarta ta miƙa mai. Amsa yana jujjuyawa, ke wace irin ɓarauniya ce, tun ɗazu nake yawo da ke shine za ki ɗauki 500 ki bani. Wani kallo ta yi mai na tara saura kwata, ta fisge kuɗinta ta ce, wallahi ka rasa wannan ɗin da kake raina, ni za ka kalla ka ce mun ɓarauniya, kai kuma sannu ɗan fashi. Kama gode wa Allah da na ɗauko wannan 500 ɗin na baka. Lallai yarinyar nan ke 'yar akuya ce, mai mashin ɗin ya faɗa yana saukowa daga kan mashin ɗinsa. Dariya Yumna ta saki ta ce, sannu ɗan bunsuru, wallahi yanzu sai na yi ƙasa-ƙasa da kai saboda kai ne sarkin ɓarayin duniya kake faɗa min haka. Wannan magana ce ta jawo malam da almajirinsa. Takaici ne ya tokare malam, inda sabo ya Yumna ta saba da ja mai magana, sai ta hau abin hawan abin mutum ya gama zaga gari da ita, ta ɗauki kuɗi ƙalilan ta bashi da yake shine ƙanin uwarta. Hafizu almajirin malam ne ya tashi ya kalli mai mashin ɗin ya ce, lafiya bawan Allah na ga kana naɗe hannun riga? Ba dole na naɗe hannun riga ba, na naɗa wa wannan yarinyar duka, tun ɗazu nake yawo da ita a kasuwa shine za ta ɗauki 500 ta bani. Kai bawan Allah, koma inda kake, koma inda ka fito, har ni zai nuna iskanci, to wallahi ka gyara bakinka ko yanzu ne na saka a ci uwarka. Ɗauke ta zai yi da mari Hafizu ya tare. Malam ne ya tashi ya ce, bawan Allah nawa ne kuɗinka? 1000 mai mashin ɗin ya faɗa yana haɗa girar sama da ta sauri Yumna ta rufe baki ta ce, billahi lazi ƙarya yake malam, kar ka bashi. Wani kallo malam ya mata, tuni ta haɗe sauran zancen ta ja bakinta ta tsuke. Ciro kuɗin malam ya yi miƙa mai. Amsa mai mashin ɗin ya yi hau mashin ɗinsa ya yi gaba. Kallon ta malam ya ce, Yumna ki nutsu ki yi hankali. Ko koyi da ƴan uwanki ba kya yi? Sosa kai ta yi ta ce, insha Allahu zan yi. Komawa mazauninsa ya zauna, haka ma Hafizu. Nufar cikin gida tai tana cewa, Allah ka aika munafikin mu ƙarshen duniya. Babu Hadiza ce da take wankin tukunya ta ɗago ta ce, bakina ma dai da baya shiru, yanzu Yumna ki rasa da me zaki shigo sai da waƙa. Fati ta shiga cikin ɗaki ba tare da ta ce komai, kamar an jefo ta fito da waya mai madanni a kunnen tana cewa, don girman Allah iye cancaɗi, ai kuwa billahi lazi zan zo. Daman garin Annabi ai dole a samu ni'ima.
Yanzu Na'ima gidan naku kika turo a buge shi? To kenan ma kuɗin a banza kuke samun sa. Saurara ta yi domin ta ji me za ta ce, sai kuma can ta ƙara sheƙewa da dariya tare da buga cinya ta ce, Baba Hadizuwa. Baba Hadiza ta ɗago ta ce, na'am Yumna. Kashe wayar ta tare da zama ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, Baba Hadiza ni ma Makkan nan zan tafi neman arziki, ba zan zauna ba ƙuda ya bi bakina, na tashi a cikin talauci na girma a cikin talauci, ina ba zai yiwu ba. Dan girman Allah dubi Mamman da yake cewa yana sona, ba wani abin arziki a tare da shi, shikenan rayuwarmu haka za ta ƙare ba makoma mai kyau. Salati Baba Hadiza ta saki ta ce, yanzu Yumna takari kike so ki zama? Yumna aure shi fa sutura ne ga ɗiya mace. Ki daure ki yi wa mahaifinki biyayya, don Allah ki bar zancen nan, zancen tafiya Makkan nan. Wallahi idan ya ji sai ranki ya ɓaci. Buɗe baki tana aikawa da Baba Hadiza harara, tana gama zancen ta miƙe ta ce, Alkur'an kamar na je na gama ne. Maimakon ki yi min murna na tafi samo mana abin arziki, kalli dai girman dan girman Allah Na'ima ta aiko a rushe musu gidansu, kalli inda nake kwana, kamar ni Yumna na dinga kwana a cikin laka. Ke ni can ma zan yi aure Yasin, dan ni ba kalar wahala ba ce. Shamsiyya ce ta shigo tana cewa, Yumna kin dawo?
Yumna, kin dawo kenan? Bara na je na faɗa wa Mamma, tun ɗazu yake zuwa neman ki amma baya samun ki. Ke dalla can rufe min baki, sai shegen surutu wa kin haɗu gidan rediyo, Yumna ta faɗa tana haɗa rai. Ina ita ina Mamma, ita da za ta yi wa talauci barazana za ta tafi Makka neman abin duniya. Shamsiyya ce ta ce, Allah ya huci zuciyarki, dan uwarki ke kika saka min fetur da ashana a cikin zuciyar tawa da za ki ce Allah ya huci zuciyata? A'a, transformer ce ƙarewar zafi. Wallahi Shamsiyya ki kiyaye ni, ba na son ciki da annamimanci. Sannu sannu karya uwar faɗa, ke dai idan kika fita daga cikin gidan nan yaran gidan nan har wata sabuwar walwala suke wata sabuwar walwala ke zuwar musu, kina dawowa shikenan kin dinga tsangwamar su. Anya ko Yumna kina da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa? Baba Lami ta faɗa tana fitowa daga cikin ɗakinta. Wani uban ihu Yumna ta saki tare da cin ɗamara da mayafinta, ta zube ta fara aljanun ƙarya tana, wallahi ba zan yarda ba, mu za ta ce wa mahaukata? Ke sai yanzu ke sai mu ɗora miki haukan shekara 50 don uwar babanki ta sallame cikui. Wani yawu Baba Lami ta haɗiye, ba ta yi zaton Yumna na da aljanu ba. Abokiyar zamanta ta kalla ta ce, yanzu Yaya Hadiza, daman Yumna na da aljanu? Don kutumar ubanki mu kike yi wa munafurci? Jiya ma muna jin ki kina faɗa wa malam idan ba a tashi tsaye a kanmu ba muna neman mu fi ƙarfin malam. Bai faɗa
cewa kike mun fi ƙarfin malam, bai isa ya faɗa mana mu ji ba. Don girman Allah ku yi haƙuri, ni da Yumna nake yi. Idan kina yi da Yumna kamar dai kina yi da mu ne. Tun tana yarinya muke kula da ita, shine ke ga ki uwar iya wacce ta iya tarbiyya, to bara mu cire miki jijiya ɗaya mu ga ta ina za ki ba da tarbiyya, ba sai kina da hankalin da za ki ba wa wani tarbiyya ba. Dafa ƙirji Baba Lami ta yi tana zaro idanuwa, yawa an shaƙe wuyan mage.
Baba Hadiza ce ta ce, ko a kira malam, ni wallahi ba zan iya ba, ba a taɓa yin aljanu a gabana, ban san me ake musu ba. Rangwaɓar da wuyanta ta yi da hannayenta Yumna tare da shaƙe murya, wallahi kar wacce ta sake ta fita a cikinku, idan kunne ya ji jiki ya tsira, duk kuma wacce ta sake to wallahi tana ɗaga ƙafarta za ta ga ta cire. Dafe bango Shamsiyya ta yi tana kuka har da face majina, tunda take bata taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Baba Hadiza da Baba Lami ido suka tsura wa Yumna suna jiran ƙudurar Allah, idan kuma yau Ubangiji zai kira su, Allah ya saka can tafi nan, ya saka su cika da kalmar shahada. Baba Lami ce ta ce, Yaya? Da sauri Baba Hadiza ta saka hannu a bakinta tana ƙifta mata ido gudun kar ta yi magana abu kuma ya ci tura su ƙara laifi. Tamkar daga sama Yumna ta ji sallamar malam, da sauri ta tashi zaune tare da sakin wata uwar atishawa har guda uku ƙwarara. Ajiyar zuciya Baba Hadiza suka saki. Kallon mamaki malam yake musu ya ce, lafiya na ganku kun yi cirko-cirko? Baba Hadiza ta ce, Lami faɗa mai. Haɗa rai Baba Lami ta yi ta ce, ban gane ba na faɗa mai. Ke ba ke kika fi ni ko me? To ai na gani ke kika yi abin da har.
Baba Hadiza ce ta ce, Lami faɗa mai. Haɗa rai Baba Lami ta ce, ban gane ba na faɗa mai. Ba ke kika fi ni ko me? To ai gani na ke kika yi abin da har Yumna ai bata ƙarasa ba ta tari numfashinta ta ce, Alƙur'an ba ruwana, kin ga na yi nan. Ta shiga ɗakinta. Malam ne ya zauna ya ce, lafiya ina tambayar kuna sa'insa, me ya faru? Wata dariya Baba Hadiza ta yi ta irin kar ya ɗauka da wani abu ta ce, wallahi ba komai, daman wani wasa muka shirya ni da abokiyar zamana, idan ka shigo mu yi maka ta haka za mu gane ko ka damu da mu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ku daina irin wasan nan, idan wani abu ya faru da gaske zan ɗauka ne da wasa kuke yi. Ke Yumna, turo baki ta yi tana sosa kanta ta ce, na'am malam. Ajiye carbinsa ya ce, wallahi Yumna idan ba za ki nutsu ba zan yi maganin ki, kaf cikin 'yan uwanki ba mai kunyata ni sama da ke.
Kin san ba za ki iya biyan mutum haƙƙinsa, me zai saka ki ɗauke shi ya kawo ki har ƙofar gida? Ki sauka mana a bakin titi, dole ne a kawo ki har ƙofar gida? Ɗauke kanta ta turo baki, da kuma ta tuna buƙatarsa sai ta ce, to zan gyara, Allah ya saka idan kika gyara sai na fi kowa murna, amma wallahi abin da kike baya kyautawa Yumna. Tun yaushe nake jin wannan kalmar a bakin ki, za ki gyara, Malam ya faɗa cikin jimami. Gyara zamanta ta ce, Malam, daman ina Na'ima ƙawata? Ɗan jim ya sannan ya ce, to ni yanzu ina zan san ke da ƙawayenki, kullum da wacce za ki kawo mini ki ce min ƙawarki ce. To Malam dai Allah ya mata ƙashin arziki, yanzu haka ta turo a buge musu gidansu. Ni ma na ce ta yi wa ejen ɗinta magana ya kai ni Makka, ni ma ya kai ni. Da sauri Malam ya ɗago ya ce, ya kai ki ina? Haɗa rai ta domin ta san sarai Malam ya ji ta ce, aikatau Makka garin manzo. Tab! Hadiza, Hadiza! Da sauri Hadiza ta fito dafe da kuncinta ta ce, Malam, ciwon haƙori nake. Kallon mamaki Malam yake mata ya ce, ba yanzu na ji kin yi magana lafiya ba? Kai ta ɗaga mai alamun yanzu yanzu abin ya faru. Jikin Malam ne a sanye ya ce, Allah ya ƙara sauƙi, daman kiran ki ne mu haɗu mu yi wa wannan yarinyar faɗa, abin nata gaba-gaba yake, wataran ban san me za ta yi ba. Kai ta ɗaga mai tana shigewa ɗaki, dama ta san kwanan zancen kenan. Shi ya saka ta ce mai ciwon haƙori take. Za ta yi akan gadon zama ta yi akan gadon ƙarfen tana cewa, hauka nake kurin na jawa kaina aljanu su yi sama da ni, ƙafata na zama gurguwa, shi ɗin malam ne, to ni ba malama ba ce. Cikin kakkausar murya Malam ce, wallahi ne na ƙara jin maganar tafiyar Makkan nan aikatau sai na ranki ya masifar ɓaci. Ke ba ki da buri sai ki dinga ɓatan suna Arlit ɗin ma da zaki, ba inda zaki, ki zauna
inda rayuwar masu hali take kina nan kuma ita kike buri. Zumburo baki ta har ya gama bata ƙara cewa komai ba, tashi ya koma waje, daman abin da ya kawo shi kenan. Yana fita ta miƙe ta shiga ɗaki, samun Nazifa ta kwanta mata akan katifa. Ɗaɗa mata duka ta yi, firgit ta miƙe tana zare idanuwa, hararar ta Yumna ta ce, don ubanki waye saka ki zo ki kwanta min akan katifa? Kut yanzu Yumna dan na kwanta miki akan katifa shine kike wannan kumfar baki? Nazifa ta faɗa tana tashi daga kan katifar. Sai na ci ubanki shegiya mai kai yawa an kifa tasa. Fita tai tana waiwayenta, babban baƙin cikinta hana ta tafiya Arlit ɗin da ya yi, bayan kuma an ba da hutun makaranta, haka za ta ƙarshe hutun makaranta har ta koma ba inda ta tafi. Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Ɗaukan gyalenta ta yi ta yafa, ta ɗauki wani takalmi mai shegen
uban tsini irin na Turawan Faransa ɗin nan, bakinsa har wani tsini yake. Duk lokacin da ta saka wannan takalmi jin kanta take a sama. Cikin sa'a ta fita, Malam ya juya baya yana shararo tafsiri akan surar da biya ɗalibansa. Sanda ta fara har ta zagaya bayan gidansu ta shiga gidan su Fa'iza. Cikin sa'a ta tarar da ita bata fice yawo ba. Da sauri ta ce, yau wacce rana kina zaune a gida, ina maman taku take? Dariya Fa'iza ta ce, ta fita unguwa wallahi. Da sauri
rayuwa ko ta ya zai dinga saka mata abin fitsarinta, ita kuma ga ta 'yar miji daɗi take bari yake saka mata, to ya san ba zan zuba ido ba. Da sauri Fa'iza ta riƙo ta ta ce, haba Yumna, daga faɗa miki abu sai ki ɗauka gaskiya ne, to wasa nake. Ta faɗi haka ne domin kar Yumna ta yi abin da ba shi kenan ba, ta san halinta sarai za ta iya aikata abin da ya fi haka. Zama ta yi tana sakin ajiyar zuciya ta ce, wallahi yanzu na ji batu. In ce ita kuma me ya sha kan Lantana take aikata wannan abu? Ko me ta tuna sai kuma ta miƙe, gaban Fa'iza ne ya waɗe ta ce, ina kuma za ki? Zan tafi gidan Lantana ne, can zan biya gidan su Na'ima. Kin san kuwa ta aiko an buge gidansu, wallahi ni ma Makkan nan zan tafi, ko ana muzuru ana shaho sai na je. Ke ma kawai idan za ki ki taho mu tafi mu biyu. Kallon mamaki Fa'iza.
Wani kallo Fa'iza ta yi mata, ta fara lura iya shegen Yumna ya fara taɓa mata ƙwaƙwalwa, ta ce, Makka kuma wa zai kai mu Makka? Ina na ga kuɗin tafiya Makka? Ki ce min gonar Malam ta yi albarka shi ne zai tafi Makka, amma Ba ke ba. Wani kallo Yumna ta yi mata domin ta fara lura Fa'iza so take ta kawo mata raini. Fisge hannunta tayi ta fara tafiya da sauri ƙawar Fa'iza ta bi bayan ta ce, "Yumna, tsaya ki min bayani yadda zan fahimta." Da ɗaga kanta sama tayi tana girgiza jikinta.
Yumna ta yi tana girgiza jikinta, daman ita ga ta masha Allah, tuni komai na jikinta ya shiga rawa. Mamman ne ya shawo kwana, ai kuwa ya yi farin gani. Da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Masoyiya, masoyiya." Hangame baki tayi tana aika mai da wani irin kallo. Ɗaga kanta sama tayi ta turo bakinta, ya ci uban janjan baki da turo ɗaurin kanta tayi gaba tana jiran me zai ce. Jikin Mamman ne yayi sanyi ganin yadda ta haɗa rai. Kallon ta ya ce, "Masoyiya, tun daga nesa nake miki magana amma na ga kin yi shiru. Allah ya saka lafiya. Ban daɗe da dawowa daga gona ba dai wannan shekarar an ce ba fari, za mu samu amfanin gona. Don Allah idan Allah ya yi komai ya tafi yadda ake so zan siya miki akuya ki fara kiwo." Ka ga Mamman, tattara tsumman rayuwarka ka yi gaba, ka yi gaba. In banda iskanci ni za ka kalla ka ce za ka siya akuya?